شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, yan uwa masu albarka, barkamu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci. Ina muku sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka saba, wannan shine shirinmu na Ramadana a tarihi wanda muke kawo muku daga wannan tasha tamu ta Albani TV Kano da shan Allah. Wannan shine turmi na 12 insha Allahu a cikin wannan jeren giya wadda ke bayyana muku wasu daga cikin ababen da suka faru a ɗaruruwan tarihin musulunci a taƙaice cikin watan Ramadana mai albarka. Yan masu albarka, a yau insha Allahu za mu kawo muku wasu daga cikin ababen da suka faru a irin wannan rana ta 12 ga watan Ramadana a cikin tarihin musulunci. Daga ciki akwai na farko, a shekara ta 8 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ainihin wato shirya ya kuma zartar da cewa za a fita, za a kai hari wani babban yaƙi wanda a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallama bai ambata wa sahabbansa ina za a kai wannan farmaki ba, wanda a ƙarshe ya bayyana cewa za a kai farmaki ne zuwa ƙasar Makka a yaƙin da aka fi sani da suna Fathu Makka, wanda ɗaya ne daga cikin muhimman yaƙoƙi wanda suka canza akalar tarihi ga baki ɗaya game da al'amarin daular musulunci. Kamar yadda aka sani, yaƙin Fathu Makka yaƙi ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai farmaki Makka domin wato sun karya alkawarin da aka yi da su na zaman lafiya, ko kuma mu ce wasu daga cikin abokan muhalafa su sun karya alkawarin da aka yi da su na zaman lafiya, don haka ya zama babu wannan alkawari, ya riga ya wargaje. Allah Ubangiji ya samu dace. Ƙarshe kuma musulmai su suka ci nasara a wannan yaƙi ba tare da an yi wani gwabza faɗa na a zo a gani ba, in ban da 'yan takale-takale da ba a rasa ba. Baya ga wannan, a ainihin shekara ta 238 bayan hijira, shekara ta 238 bayan hijira, sojojin Rumawa, wato kafirai Kiristoci, wanda a wasu darussan ma a baya mun yi magana a kansu, waɗannan kafirai Kiristoci waɗanda suke da cibiyar mulkin su a Bizanta, abin nan wato a Constantinople, afwan, a Constantinople, afwan. Waɗannan kafirai ƙarƙashin shugabancin wani sarkinsu mai suna Theodore Arrabe, Theodore the Fourth, suka kawo farmaki zuwa garin Dimyat na ƙasar Misra. Kuma wannan ya faru ne a zamanin halifancin Almutawakkil Alallah. Suka kawo farmaki, suka ci wannan gari da yaƙi, suka yi alfasha tun daga wato satar dukiya da dakawa kayan mutane wawa da kisa da ƙona gidaje da masallatai da fyaɗe da kama mata a matsayin bayi. Babu irin ta'annatin da ba su yi ba, duk da yake daga bayan musulmai sun faɗaka, sun kawo ɗauki da garuruwa da dama. A lokacin waɗannan kafirai sun riga sun gudu, sun hau jirgin ruwansu don su tsere. Allah Ubangiji ya tsare mu. Hakanan har ila yau a shekara ta 666 bayan hijira, shekara ta 666 bayan hijira, sojojin musulmai ƙarƙashin jagorancin Halifa na Daulatul Mamalik Al-Zahiru Baibars Al-Bandakdari suka yi ƙoƙari kuma suka ci nasara wajen ƙwace garin Antakiya, garin Antakiya daga hannun Kiristoci 'yan cross, wanda su ma mun ambata, waɗanda ake ce musu Crusaders, wato masu yawo da cross a matsayin alamarsu ta jihadi na Kiristanci. To a da baya daga cikin garuruwan da suka ƙwace akwai Antakiya. A daidai wannan shekara ta 666, sojojin musulmai ƙarƙashin jagorancin wannan kwamanda suka samu halin sake dawo da wannan gari ƙarƙashin daular musulunci. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Har ila yau a shekara ta ɗari bakwai da 748 bayan hijira. Shekara ta 748 bayan hijira, daidai da wannan lokacin akwai wani kisan gilla da aka yi wani sarki cikin sarakuna na daular Mamalik, shine Al-Muzaffar Saifuddin Haji. Al-Muzaffar Saifuddin Haji, wasu daga cikin wato barori, wato bayin gidansa da na kusa da shi, da kamar ka ce kabal ɗinsa, suka yi ainihin wato haɗa mishi zanga-zanga, suka zuga talakawa, aka mai wata mummunar zanga-zanga. Bayan ya shekara 1 da wata 3 yana mulki, wannan zanga-zanga ƙarshe bata ƙare ba sai da aka kashe shi. Duk da yake a tsawon mulkin nashi shi ma ya gwada wa mutane girman kai da jabberanci da zalunci da kama karya da rashin sanin darajar na ƙasa da shi da abubuwa dai waɗanda suka ba da dama aka mishi irin wannan wato gamayya ta tsakanin talakawa da goyon bayan wasu daga cikin na kusa da shi na jikinsa, aka yi mishi tawaye, aka yi ta zanga-zanga a ƙasar Misra da ƙasar Sham. Ƙarshe wannan zanga-zanga ta tike zuwa ga haura gida inda yake, aka yi ma gidan rubdugu, mutane suka yi ta sace-sace, suka yi ta ɗiban ganima ta ƙarya. Ƙarshe kuma ainihin wato aka kashe shi a cikin wannan yanayi. Allah Ubangiji ya tsare mu. Wannan irin abubuwa, kamar yadda muka ambata wani darasi, muna faɗin su ne saboda mutane su san cewa irin ababen da ake gani a yau da gobe ba sababbi ba ne a cikin tarihi, galibi dai ba a san su ba ne. Duk wani abu da kaga yana faruwa a yanzu na rigingimun siyasa ko tattalin arziki ko rigima akan mulki ko kashe-kashe ko rigingimu na ƙabilanci ko wata husuma, babu abin da bai taɓa faruwa ba a cikin tarihi. Babu wani abu da za a ce wai kwata-kwata sabo ne tingal ba a taɓa ganin shi ba, sai dai kawai zai zo da wani salo da wani yanayi irin nashi, amma asalin content ɗin, asalin abin, babu shakka ba za a gusa ba sai an samu ya faru, ya taɓa faruwa, ko ma ya maimaitu a cikin duniyar tarihi ta musulunci, kamar da Allah yake cewa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Baya ga wannan, har ila yau a shekara ta 888 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, aka samu wata gobara, wata mummunar gobara a garin Madina, wacce ta ƙona illahirin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan an yi wani ruwan sama ne mai tsanani aka yi a wannan gari na Madina mai albarka. Wannan ruwa, kamar da malaman tarihi suka ruwaito, ya yi ta tafiya tare da kwaran kwatsa da tsawa da walƙiya. To cikin kwaran kwatsotsin da aka yi, sai wata daga cikin kwaran kwatsar ta faɗa akan irin hasumiya ɗin nan ta masallaci ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ko ai ta kama da wuta, wanda wannan wuta da ta faɗa wannan manara ta gangaro ta afkawa wani ɓangare na ginin masallacin, ta ƙona bangwayen masallacin, ta ƙone wuraren da ake aje ƙur'anai da littattafai, kamar labirari kenan. Mutane suka rasa yadda za su yi wajen kashe wannan wutan. Haka wannan wuta an samu mutane da dama ma sun halaka a cikinta wanda ba su gaza 20 ba. Ga littattafai na maktaba ta sarkin Madina a wani lokaci wanda ake ce mashi Qaitabai, wanda daga Misra aka kawo littattafan. Haka aka yi ta wannan gobara wadda take ta zo da ainihin wato abin nan, ta zo da asara mai yawa ga wurin da kuma al'umma da sauransu. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ainihin wato mu dace. Don haka gobarar ta bar baya da ƙura, ta bar wuri wato ya lalace daga baya, amma sarakunan da suke kula da wajen sun yi ƙoƙari wajen ganin an ƙara tarmim, an ƙara gyara wurin, ainihin wato gyara fiye da yadda yake a da. Amma dai ba shakka an ga abin tsoro da abin damuwa a daidai wannan lokaci da ake wannan gobara. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wannan suna daga cikin ababen da suka faru a tarihin musulunci a daidai irin wannan yanayi, wanda wato shine kamar wato 12 kenan ga watan Ramadana a cikin tarihin musulunci. Wannan abubuwan suna daga cikin da suka faru. To kamar yadda muka saba, muna haɗawa da wato batu akan wasu wafayat, wato rasuwa da aka samu a daidai irin wannan lokaci, wanda za mu ga wasu manya ko mutane masu mashahurai da aka haifa Ko suka mutu a daidai wannan lokaci, su ma mukan ambace su. Babu lokaci, babu laifi, bari mu ambaci wasu daga cikin wafayat da muka tuno ko waɗanda aka sani insha Allahu a tarihi. Wanda za mu ambata na farko shine Abul Farj ibn al-Jauzi. Al-Imamu Abul Faraj sunan shi Abdurrahman ibn Abil Hassan ibn Ali al-Qurashi, Allah ya gafarta masa, wanda aka fi sani da suna Ibn al-Jauzi. Babban malami ne na musulunci, cikin manyan malamai mausu'iyun, kamar ka ce malami wanda komai da ruwanka. Malamin fiqhu ne, malamin hadisi ne, malami ne a mazhabin Hanbaliya, malami ne na masanin tarihi, malami ne masanin ilmul kalam. An haife shi a shekara ta 510 bayan hijira, ya kuma rasu a irin wannan rana ta 12 ga watan Ramadan, shekara ta 597 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a garin Bagadaza. Malami ne mashahuri ƙwarai da gaske, mai yawan rubuce-rubuce, wanda an kiyasta cewa a kwanakin da ya a duniya, inda za a kiyasta adadin pages ɗin da ya rubuta na littattafai, a raba su divide by kwanakin da ya a duniya tun daga ran da aka haife shi ma kenan, za a ga cewa kamar yadda malamai suke faɗa masu ƙididdiga, kamar a ce tun daga ran da aka haife shi har ran da ya mutu, kullum sai ya rubuta shafi 80. Wannan shine kiyasin da aka yi. Har Zahabi yake cewa kurakuran da kawai Ibn Jauzi yayi saboda yawan littafan shi, da zai dawo duniya ba zai iya gyara su ba. Ya shiga cikin jarabawa mai yawa a rayuwarsa tun daga a zamanin wani halifa mai suna An-Nasir ibn Yunus, wanda ya samu matsala da shi, aka haɗa su rigima, aka kore shi ko kuma aka yi mishi bin nan, wato aka ba da umarni cewa lalle ya bar gari ya koma wata alƙarya ko wani tsibiri, ya zauna a can wajen shekara 5. Ya sha wahala ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Allah ya gafarta masa, Allah ya mashi rahama. Littafan shi suna da yawa mashahurai. Akwai tafsiri na Zadul Masir, akwai littafin shi na Mawdu'atul Kubra shahararre, akwai Sifatus Safwa, Talbis Iblis, Zammul Hawa, Saidul Khatir, littafai da dama. Ya kware akan wa'azi musamman da yi wa mutane nasiha da rubuce-rubuce akan ababe mabambanta waɗanda za su ba da mamaki ƙwarai da gaske, irin Akhbarul Adkiya, irin Akhbarul Hamqa wal Mughaffalin, irin Baharud Dumu, irin A'marul A'yan, littafai iri daban-daban. Abinda baka tsammani ma sai kaga Ibn Jauzi ya rubutu akan shi. Allah ya gafarta mishi, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah kuma ya gafarta mana mu da shi gabaki ɗaya. To na ganin za mu takaitu akan Ibn Jauzi kadai a wannan gaba saboda yanayin lokaci, ba za mu samu halin ambatan wasu waɗanda su ma wato suka mutu a daidai wannan lokaci ba, sai a je a sake bincikawa cikin tarihi. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر لا يريد.